Wasiya ta huɗu, Luqman al-Hakim ya ƙara komawa dai akan abin da ya shafi aƙida da kyautata ta saboda muhimmancinta. Ya ce, ya bunayya, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya kai ɗan ɗana, kun ga yadda yake ƙara matso da ɗan nashi kusa, yake ƙara janyo shi jiki, yana sanar da shi waɗannan abubuwa. Ya ce innaha, haƙiƙa ka sani cewa tabbas ita wa kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan aiki, mummunar ɗabi'a, mummunan aiki, duk zai shiga cikin wannan, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. Ka sani cewa duk abin da zaka aikata, kyakkyawa ko mummuna, ko da kuwa ƙanƙantarsa ya kai da daidai ƙwayar komayya ne, saboda tsananin ƙanƙanta, fatakun fi sakhratin, a ɗora ta akan wani fallelan dutse, wani gunguman dutse, aw fi samawati, ko ta kasance a faɗin sammai, aw fil ardi, faɗin ƙasai. A ƙarshe me? Ya biha Allah, Allah maɗaukakin sarki zai zo da ita. A nan an ƙara dasa me? Aƙida da jin muraqabatullahi azza wa jalla. Ya fasan ba inda zai shiga ya ɓuya, duk abin da zai yi zai koma zuwa ga Allah. A nan an ce thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To kar fa ka ɗauka da wasa, duk ƙanƙantar abin, ko a faɗin sammai ne aka wurga ƙwayar komayya, me za a gani? Faɗin ƙasai aka wulla ƙwayar komayya, me za a gani? Amma ya nuna wa ɗansa ya biha Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai zo da wannan. Ku ga yadda ya cusa ma ɗan shi jin Allah Maɗaukakin sarki yana ganin sa kuma yana tare da shi a ko'ina. In Allah ya taimake ki kika sa wa ‘'ya'yanki wannan aƙidar a zuciya, kin yi nasara. Hausawa sun ce in yau mu ne, gobe ba mu bane ba. In wata rana za a yi a gabanki, wata rana ba za a yi a gabanki ba. In yau kina raye, gobe ta iya yiwuwa ba kya raye. In ma a gida ne yanzu, abubuwa na yaran nan na zamani masu wayo, wani abun a cikin gidan za a cinye shi baki san ma an yi ba. To amma in yaro ya samu kyakkyawar aƙida ta cewa ba wai ina yi kaɗai bane dan mama da baba. Allah yana sama yana gani na. Ba inda zan shiga in ɓuya face Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Kuma za a sanar da ni wannan abin. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Duk abin da ka jinkirta ko ka kusato da shi, duka za a baka labarin shi ranar gobe kiyama. In yaro ya samu wannan aƙidar, shi kenan za ki samu sauƙi akan abubuwa da dama ta hanyar bin umarnin na Allah Maɗaukakin sarki kuma.